Na fahimce ka dai, nisabin zakka. Nisabin zakka kake tambaya kan shi. To, kaga cikin masu tambaya guda wannan shine na uku ko? Saura biyu kenan. So na farko akwai bayani na littattafan mutane, akwai bayani na littafin Allah. Saboda haka abinda za mu ba da amsa da shi, za mu ba da labarin abin da ke faruwa cikin littattafai. Dalilin mi? Saboda kada wani ya ce Allah sarki bawan Allah bai san su ba, ai a littafi kaza aka ce. Shi yasa sai mu buga ma misali, dan akwai wanda in muka gashi bulon jikin shi muke ɗauka mu buga mashi kawai shi kenan. Wani in ya zo muƙabala sai ya gama karanta littattafan da ya gama, to su za mu ɗauke shi mu nutsa shi cikin su, mu ma ƙyale Qur'ani ya huta ran nan. Kenan shi nisabin zakka a wurinsu sun yi magana adadi na raƙumi, sun yi magana adadi na dabbobi ƙanana irin su rago, irin su tinkiya, sun yi maganar nisabin zakka cewa idan ka samu kuɗi da suka kai nisabi to ba za ka cire zakka ba ma dole sai in wannan kuɗin sun shekara. Mene ne ke wannan ƙara na lasifikan nan? Sai suka ce sai in kuɗi ya shekara sannan za a cire masu zakka. To tambaya a nan, kana iya ka mallaki kuɗin amma kuma ya zama kuɗin ba su shekara ba, kai kuma ka shekara, za ka iya mallakar su kuma kuɗin ba su shekara ba su salwance. Kaga ya zama baka yi masu zakka ba, dalilin ka ce bari ka ajiye su sai sun shekara sannan ka yi masu zakka. Kenan ya zakka take? Zakka ba adadi ba ne aka baka. Akwai malamai da suke cewa duk cikin 10 ka hidda ɗaya. To in kai haka nan baka yi laifi ba, saboda ka dai hidda zakkai ba baka hidda ba. Amma ba an wajabta ma cewa dole duk cikin adadin kuɗi kaza sai ka hidda zakka kaza ba. Wato misali a ce duk cikin ƙwara 10 ɗaya ne wajibi. A Ƙur'ani cewa yi wa ma ataitum min zakatin.
Wa ma ataitum.